Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 34. A ɓangaren amarya da ango kuwa haka suka wani babu wata walwala a tare da su. Shi ko falo ma bai fito ba saboda yanayin jikinsa ga jinyar zuciyarsa da yake. Da daddare tana ɗakin ta da yake matsayin nata a kwance, wayar ta fara ruri, ta duba sikirin ɗin ta ga sunan Jan na yawa kai. Duk da ɗaukin magana da shi da take ciki, sai da gabanta ya fara ta tafe ƙirji ya wayar ta katse bata ɗauka ba. Wani kiran ne ya sake shigowa, ta ɗaga wayar a sanye ta kara a kunne. Daga can ɓangaren ya ce, "Janna, da sanin ki aka raba mu," shine abin da ya fara faɗa, muryarsa tana rawa. Maimakon ta bashi amsa sai kuka da ya kubce mata har lokacin bata ɗauke wayar daga kunnenta ba. Jiyan da take kuka sai hankalin shi ya kuma tashi. Ya ce, "Jannar, ki daina kuka dan Allah, kin san bana son jin kukanki. Da me kike so na ji, da raba mu din da aka yi ko kuma da kukan da kike yanzu? Ki yi haƙuri ki shiru tun kafin ki tarwatsa min kai." Rage sautin kukan na ce jin hakan ya ci gaba da cewa, "Da sanin ki aka raba mu, ki faɗa min gaskiya, kar ki min ƙarya." Kamar tana gaban sa ta ce girgiza kai tana faɗin, "Ban sani ba. Har aka kawo ni gidan da nake ciki yanzu na ɗauka gidanka ne, sai daga baya ake mun bayani. Ban san me yasa aka raba mu bayan kai ne farin ciki na." Ta faɗa tana ƙoƙarin sake fashewa da kuka. Da sauri ya ce, "Karki kuka dan Allah Jannat, karki damu, zan yi iya bakin ƙoƙari na wajen ganin kin dawo gare ni ko ta halin kaka. Ke din mallaki na ce, ba ta wani ba, ba ta wani ba." Kamar kadangarwa haka take daga mishi kai kamar yana ganin ta. Kafin ta ce, "I ina so na rayu da kai har abada." Ajiyar zuciya sauke kafin ya sake cewa, "Ina ne adres ɗin gidan da kike?" "Ban san inda nake ba." "Shikenan, karki damu, zan nemo da kaina, zan zo na ɗauke ki mu tafi, amma kafin na zo ki yi min alƙawarin ba za ki bari wani abu ya shiga tsakaninki da mijin nan naki ba." "Na yi maka wannan alƙawarin, ba zan kuma karya shi ba. Na gode Jannat, ina son ki wallahi, ina ƙaunar ki. In babu ke ba zan iya rayuwa ba. Zan zo inda kike, ki saka wannan a ranki." Duk ya katse wayar kafin ta ce wani abu. Kuka take sosai tana furta, "Ni ma ina son ka Jan, da kai kaɗai nake so na rayu, ina son ka." Abin da ya sauka a kunnen Imran kenan da ya jiyo kukanta, ya shigo da niyyar ya ga abin da ya same ta. Shiru yana kallon ta bai motsa ba don ya fahimci waya ta kuma yi, kuma ya gane dalilin kukan nata. Lokaci ɗaya ji kunci ya damalmale zuciyarsa. Zazzafin kishi yana tasowa daga tsakiyar kansa, yana zaga ko'ina na jikinsa. Daga ƙafa da niyyar juya don bai san me zai ce mata ba, ya jiyo muryarta tana faɗin, "Ya ka tausaya zukata guda biyu da suke narke cikin ƙaunar junansu, kar su rasa rayuwarsu ta dalilin ka. Wallahi yaya ina son Muhsin, bana son na yi rayuwar aure da kowa sai shi, kuma kai ne kaɗai za ka iya taimaka min na samu abin da nake so. Na Allah ka gaggauta samun Abba da maganar nan, ka sauwaƙe min nawar zaɓin raina kaji." Ta faɗa tana kallon sa bayan hawayen da yake zubo mishi. Shi kan tun da ya juya bai juyo ba sai rintsa ido da yake yi. Zafin da yake ji a zuciyarsa yana sakewa a lokaci ɗaya kirjinsa ya mugun nauyi, har yake ji kamar ba a jikin shi yake ba. Shi kansa ya san ba zai iya furta mata kuma ba, hakan ya saka shi jan kafarsa ya fice. Yana jin kukanta amma bai san me zai ce da ita ba. Ya shiga ɗaki ya zauna tare da tagumi. Tabbas sauwaƙe wajen nan shine abin da ya kamata yi. Amma ta yaya zai saki wacce yake so sama da komai a duniya? Ta yaya zai je ya samu Abba ya ce ya saki Jannat? Abu ne mai wahalar gaske a gare shi, gashi auren kwata-kwata kwanan shi ɗaya kacal, amma ana zancen saki. In kuma ya zauna da ita, na farko ya san ba ta san shi, na biyu zuciyarta tana tare da wani a waje duk da tana da aure, na uku shi wancan din zai dinga bibiyar ta ko da ita bata bibiye shi ba, na huɗu hakan zai iya jefa ta ga halaka. Iska ya sai da zara gilasin idonsa yana kallon madubin da yake fuskantarsa, so yake samu mafita amma ya kasa, sai tarin ƙalubale da yake hangowa. Shi kansa ya sani Muhsin ba zai ƙyale shi ba, kuma ba zai ƙyale Jannat ba, zai ta bibiyar ta don ganin ya gurɓata musu zaman aure har zumunci ma gabaki ɗaya. Kwanciya yana kallon farkan da take saman ɗakin yana ci gaba da tufka da warwara. Bai san lokacin da ya ɗauka haka ba sai kallon agogo ya ga ƙarfe 12 na dare. Miƙewa ya shiga ban ɗaki ya alwala ya tayar da sallah yana kaiwa Allah kukansa.
Bayan ya idar ne ya sha magani sannan ya kwanta. Wace gari kiran Muhsin ne ta Janna daga bacci, ta jawo ya ta ɗauka ba tare da ta ga mai kiran ba. Jan, zan mutu, abin da ya furta kenan cikin wata irin murya da ta saka Janna zabura ta miƙe zaune tana mutsutsuka ido. Me ya faru? Janna, son ki zai kashe ni, ke baki damu ba ma bacci kike yi, ya faɗa cikin muryar kuka. Ka bar kuka Jan, ni ɗin taka ce insha Allah, babu wanda zai raba mu sai mutuwa. Zan san yanda ne na dawo gare ka. Jannat, wallahi ban same ki ba mutuwa zan, ban taɓa son wani abu kamar yadda nake son ki ba. Ka daina faɗar hakan, ba za ka ma mutu ba, in na tabbatar maka da hakan ni taka ce. Ka bani lokaci zan warware komai. Bai sake magana ba yanke wayar. Ta ta kira amma bai ɗauka ba, hakan ya sa hankalinta ya kai makura wajen tari, ta duro daga gadon a guje ta nufi inda ɗakin Imran yake. Buɗe ƙofar ta ta hango shi ya zaune. Ya wanka shirya cikin yadi fari mai layi layi, kansa babu hula. Jin shigowar ta ya saka shi ya kalle ta, bai yi magana ba ganin tana kuka. Durƙusawa ta yar ƙasa ta zube gwiwanta ƙasa ta ce, yaya ka taimaka mana dan Allah. Ka sadaukar da sanda kake min, ka bari na auri wanda nake so. In aka raba mu duk ni da shi dukkaninmu mutuwa za mu. Murmushi ya mata ya cije bakin shi ya ce, karki dami, yanzu zan je na samu Abba. Ya faɗa hakan yana miƙewa ya zagaye ta ya fita. Ko da ya fito ƙofar gidan nan ya gane inda yake domin unguwarsa ce. Bambancin kawai ita wannan da suke ciki ta fi kyan gidaje. Gidaje ne na 'yan gayu, wajen kuma shiru, saɓanin wancan tasu da take a ciki. A hankali yake taka har ya isa gida a kafa. Ƙofar gidan ya hangi Nura da kuma Abba suna cin as. Da alama abinci ake miƙawa Nura zai kai musu. Tun daga nesa Abba ya kai shi sai ga ya ƙara ramewa, kana ganin sa kasan baya cikin kwanciyar hankali, gashi yana tafiya kamar iska za ta ɗauke shi. Sai da ya ƙara so ya ƙaƙalo murmushi ya durƙusa a ƙasa ya gaisa da Abba. Ya amsa yana karanta yanayinsa. Sai da ya miƙe suka gaisa da Nura kafin Nura ya ce, ina shirin na kai muku abinci sai ga ka da safiyar nan. Murmushi kawai ya bai ce kuma bai kalla Abba ya ce, Abba wajen ka na zo. Abba ya ce, to Imran mu shiga daga ciki dan na ga jikin naka akwai saura. Imran ne ya bi Abba a baya kafin ya juyo ya ce wa Nura, ka jira ni daga haka. Ka jira ni ina zuwa. Daga haka suka shige ciki. Ɗakin Abba suka shiga ya zauna shi ma ya zauna kafin ya kalle shi ya ce, ina jin ka Imran. Lafiya dai ko dan na ga yanayin ka wani iri. Ƙasa ya da kansa sosai ya ce, Abba godiya na zo ne maka akan abubuwan da suka wakana. Duka ba da sani na ba, na gode Abba da zaɓin da ka yi min. Allah ya ƙara girma ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya ji kan mahaifa. Sosai Abba ya ji daɗin addu'ar Imran ya ce, amin Imran. Yanda Jannat take a waje na haka kake da abin da zan mata matsayin ya to kai ma zan yi maka. Bayan shi sai me yi a bakinka kuma Imran? Abba dama tambaya ce nake so na yi. Me yasa aka fasa auren Jannat da Muhsin? Bai kalla abin ba ya daga kai don dama abin da ya kashi kenan. Na san abin da zaka ce dama, ai na fasa auren Jannat da Muhsin ne tun kafin a sallamo ka daga asibiti. Na yanke hukuncin kin aura mata shi. Da abin da ya faru tun daga ɗauke ka da yayi da inda ya kai ka har ya taɓa maka ido na san komai. Ta yaya kake tunanin zan ɗauki yar ciki na na ba wanda zai iya sace ɗan adam kawai don cika burinsa? Wani irin dummi Imran ya je ya ɗago kai ya kalla Abba cikin gilasin idonsa cikin mamaki da al'ajabin ta yanda aka yi Abba ya san da labarin nan. Ganin hakan a tare da shi Abba ya murmushi ya ce, kar ka damu da inda na sani, amma ka san ai hakan ce ta faru. Tun daga lokacin da na ji na saka a raina Jannat ba za ta aure shi ba, kai za ta aura, sai dai in ya mutu. Da kaina na je gidansu na samu mahaifinsa ne mishi bayanin komai kuma ya amince. Dan ko shi ne ba zai so ya aura yarsa mai hali irin na Muhsin ba. Na so a mayar musu da duk abin da aka ba Jannat kamar lefe da sauransu, amma ya ce a'a a bar shi, ba sai an dawo da shi ba, shi ma kamar yarsa take. Har gidan da za su zauna da ya ce ya bar maka, na ce a'a mun gode, in mun bar waɗancan ɗin ai ba za mu karɓi wannan ba. Lokacin da na sanar da iyayenka na ce kuma kar wanda ya faɗa muku, kai da ita a ƙyale ku kwa gani. Jikin Imran ya bala'in sanyi, ya ɗago ya kalla Abba ya ce, amma Abba ita tana son shi, saboda haka ne kudirin babu wanda zan sanar shi ne ya sace ni dan kar ku ga bakinsa.
Abba ya ci gaba da faɗin, ni ma babu wanda na sanarwa. Kuma ka ɓata min rai, ta yaya ka san yanayin wanda ƙanwarka za ta aura za ka yi shiru saboda kawai saboda wani dalili naka? Kuma yaron nan ba tun yau ba ka san halinsa. Ka sha kwatar Jannat a hannunsa yana ƙoƙarin dukanta a makaranta don kawai baya son ta. Sake ɗago ido Imran ya kalla Abu yana mamakin inda duk ya san wannan. Murmushi Abu ya ce, zancen Jannat tana son sa duka ya wuce, tunda yanzu kai ne mijinta, kuma ƙarya kuke daga kai har ita. Kai kana son ta, ita ma tana son ka. Dukkaninku kuna ɓoyewa ne saboda dalilanku na banza da wofi. Nura ya same ni ya sanar da ni komai da yake tsakaninku lokacin da aka sallamo ka kake wannan ciwon. Dama na san kai da ita akwai soyayya tsakaninku mai ƙarfin gaske. Kowa a cikin ku na ɓoyewa ne saboda dalilan da kuka bar wa zuciyarku. Shiru Imran ya kansa a ƙasa ya kasa cewa komai. Abba ya sake faɗin, ita kuma Zainab kanwar Muhsin ɗin, me ya haɗin ka da ita? Imran ya ɗago ya kalle shi yana tunanin wace ce kuma Zainab. Abba ya ce, Mufida, ka santa da shi ko akwai soyayya tsakaninku ne? Ya shiru ya kasa bawa Abba amsar. Har ya sake maimaita masa sannan ya ce, "I, kusan hakan. Abba, dan tun kafin na ɓace ne mata alkawarin zan aure ta." Abba ya girgiza kai ya ce, to maganar ta tana nan, yarinyar tana da hankali da nutsuwa kuma tana son ka sosai. Saboda abin da yayanta yi ba zai saka mu danne mata hakkinta ba. Lokacin da na je mahaifinta ya min maganar ta, nace zan same ka dan shi ma na ga alama yana son aura maka ita. Ya roki akan alfarma aura maka ita ne sai na same ka, amma insha Allah ba zai gagara ba. Abin da nake so da kai, daga nan zuwa jibi ka je ka sami yarinyar ku yi magana, cikin sati mai zuwa manya su shiga maganar. A haɗa matanka lokaci ɗaya zai fi. Da azama ya ɗauko ya kalla abu ya ce, Abba, aure kuma? Abba ya gada ka ya ce, aure fa nan da wasu 'yan kwanaki kawai nake so a yi bikinka. Ka haɗa matanka waje ɗaya ka huta, kai ma hankalinka zai fi kwanciya. Abba, yau kwana 2 kacal da yin aure na, amma a fara zancen wani auren tun yanzu sai nake ganin kamar yayi wuri, gashi kuma ko aiki ban koma ba. Abba ya juya ya daga fulansa ya ɗauko takardu ya mika masa ya ce, takardun gidan da kake ciki ne. Yana da ɗakuna uku da falo ɗaya da kuma kicin, ai ya ishe ku. Na san za su ce maka ka zo ga gida ka zauna, to ba na son haka saboda gudun wulakanci nan gaba. Ita yarinyar za ta dinga gani kamar a gidanta kake sai yanda ta yi da kai. Duk da ba duka aka tara aka zama ɗaya ba, amma dai guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Kuma abin da ya rage maka yanzu bai wuce lefe ba. Kar ka takura kanka, ka yi iya abin da za ka iya, kar ka yi ƙarya. Shi da kallon Abba yake yana kallon takardun hannunsa yana kuma mamakin abin da Abban yake cewa. Ganin da gaske magana auren Mufida, ganin haka ya saka Abba ya ce, gidan da kake zaune mallakin ka ne Imran. Allah ya sani na jima da yin alkawarin a zuciya, duk lokacin da auren ka ya tashi ni ne zan baka gida. Kuma gashi Allah ya nufa. Da kaɗan da kaɗan ana tarawa an siya kuma ka zauna. Ba na son wata magana Imran, na faɗa maka kamar Jannat kake a wajena. Rudewa Imran ne ya kasa magana sai kallon Abba kawai da yake yi. Yana so ya yi magana amma ya kasa. Farin ciki da kuma tarin nauyin Abba ya hana shi furta komai. Abba, Allah ya raba ka da duniya lafiya, Allah ya sa aljanna ce makoma. Kana jin yadda yake addu'ar ya rasa abin faɗa ne don maganar da yake yi jikinsa har rawa yake. Kuma za ka san kamar ba ainihin maganar da yake so ya faɗa ba kenan. Mami Imran, ka je gidan su yarinyar da ka warware, daga nan sai a san abin da za a yi. Sannan ko nan gaba wani abu ya faru na cutarwa ka sake ɓoye min, ranka zai ɓaci kuma ba zan ji daɗi ba, ka ji ko? Daga kai yana so ya magana amma ya kasa, farin ciki da kuma damuwa sun taru sun haɗe mishi waje ɗaya. Ga murna an bashi gida, ga damuwar Jannat, ga magana auren Mufida da Abba ya taso da ita. Irin wannan karamci da Abba ya nuna mashi, ta ya za a iya sakin Jannat? In ya sake ta me sunan shi? Shi kansa zai kira kansa da batulu balle mutanen gari. Magana Abba ta katse masa tunani, ya ji yana faɗin, sannan na san yaron zai dinga bibiyar Jannat. To ka jajirce a gidanka, kar ka zama lusarin mai gida, kar ka bari shakuwa ko soyayya ta hana ka ɗaukar mataki mai tsauri. Duk hanyar da zaka bi ka bi ka raba Jannat da shi, kar wani abu ya rufe maka ido ka kasa. Ka ji abin da na ce maka ko? Na ji Abba, insha Allah zan yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙari na. Abba ya ce, to yayi kyau, ka je ku gaisa da mutanen gidan sai ka wuce gida. Kar rana ta sake sa maka ciwo.
Kasa miƙewa ya kuma cewa, "Abba, na gode, Allah ya ƙara girma. Allah ya biya bukatu duniya da lahira." Murmushi Abba ya amsa da amin. Da ya ga ya ruɗe ya rasa me zai ci ne. Haka ya miƙe jiki a sanyi ya fito daga ɗakin ya shiga wajen Gwaggo. Suka gaisa, duk da ta kasa sakewa da shi sai kawar da fuska take. Ya fito waje a zaune tare da Nura ya ce, "Zo mu je wajen Umma." Nura bai mashi musu ba, ya bi bayan shi suka shiga cikin gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.